دورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwana masu sauraro wannan tasha mai albarka, ina mana maraba na dawowa wannan wato ainihin shiri namu mai albarka na watan Ramadan, wanda muke bayani akan abin da ya shafi muhimmanci na wannan wata da kuma yadda ya kamata mu shige shi da yadda ya kamata mu marabce shi. To yan uwa, mun yi magana akan wato kimar lokaci. Shi wannan watan na Ramadana lokaci wato adadi ne na kwanaki wanda mutane suna wulakantar da lokacin nan, yana lalacewa ba tare da sun yi amfani da wannan wata ba. Me ake yi a wannan watan? Raya shi ake yi da biyayya ga Allah maɗaukin sarki. Ibnul Jauzi yake cewa yanbaghi lil insani an ya'rifa sharafa wa qimata waqtihi. Ya kamata mutum, duk musamman musulmi, ya kamata ya san ƙimar lokacinsa da kuma sharafin lokacin, domin gwal ne, abu ne mai tsada, abu ne mai girma, abu ne mai albarka. Lokaci da kake ganin shi shine kyautar da Allah ya baka, kuma kullun karɓar ta yake yi. Ya baka ita kullun saɓule ta yake yi, saɓule ta yake yi. Duk wani numfashi da kake ja ana saɓule lokacin ne. To yake cewa do ya kamata mutum ya san girman lokacinsa ɗin nan da kuma sharafinsa. Fala yudayyi fihi lahzatan fi ghairi qurba. Kada ya wulaƙanta wannan lokaci, ya wofantar da lokacin nan da Allah ya bashi ba tare da kusantar Allah tabaraka wa ta'ala. To wannan azumin, kamar yadda aka ce ayyaman ma'dudat, kwanaki ne ƙididdigaggu, ba su da yawa. Yanzu ku duba azumin watan Ramadana da muka yi wancan shekaran, kai ka ɗauka cewa wato jiya wata 3 da suka wuce muka gama shi. To gashi ya zo. Shin za ka zauna ne ka rinka kallon talabijin? Za ki zauna ne ki rinka kallon talabijin series? Wasu lokacin watan Ramadana ne za ta juya wannan tashar ta kalli wancan fina-finai, wato series, irin fina-finan da masu dogon zango, sai ta ce bari ta za ta ga wancan tashan, da yamma ta koma ta kalli wancan tashan, da azahar tana da wata tashar da take kallo. Kai kuma kana da wurin hira ko wurin kallon bol ko inda zaka je ka rage rana, wai kar yunwa ta dame ka. To wallahi in dai haka kake azumi, to ka yi wa kanka shaida cewa ka yi wa wato ka yi wasa da lokacinka, ka wulaƙanta lokacinka, ka tozarta lokacinka, ya kai musulmi, ya kai ɗan uwana. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su sun kasance ma tun kafin watan ya zo da wata 6 suke roƙon Allah, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, ya Allah kai mu watan Ramadana, kai mu watan Ramadana. Haka idan suka zo kuma suka yi ibadar, sun san girman irin ladan da manzon Allah ya gaya musu ake samu, sai su sake wata wata shidan ko wani wata shidan suna roƙon Allah kuma, Allahumma taqabbal minna siyamana wa qiyamana. Suna roƙon Allah maɗaukin sarki ya karɓo musu, ya karɓan musu azumin da suka yi, ya karɓan musu tsayuwar dare da suka yi, ya karɓan musu karatun Alƙur'ani da saboda me suke wannan? Su yi wata 6 suna roƙon Allah ya kai su, su yi wata 6 suna roƙon Allah kuma ya amsa musu. Kaga akwai wata ɗaya a tsakani wanda ana roƙon karɓa, ana roƙon Allah ya kai su. Me yasa suke wannan? Su sun san girman lokacin, sun san sharafin lokacin, sun san ɗaukakan lokacin. To ke mai sauraro, ke wadda kike sauraro na, kai da kake sauraro na, babban abin da za ka yi shine ka san cewa wannan lokacin fa ba lokacin wasa ba ne. Wannan lokacin ba lokaci ne da za a ɓata shi a banza ba. Za ka yi nadama. In ma ba ka yi nadama ba yanzu a gidan duniya, za ka yi a kabarinka ko a ranar tashin kiyama. Allah maɗaukin sarki kada ya sa muna cikin wanda za mu yi nadama na wato wulaƙanta lokacinmu da muka yi a wannan wata.
Za mu dakata a nan wurin sai halkan mu ta gaba. Wa subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
صدورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.